لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ثم أما بعد، الحمد لله. Yau ranar Laraba, ranar 6 ga watan Sha'ban, hijira shekara 1446, daidai da ranar 5 ga watan 2, 2025. Ci gaba da karatun littafin Sunan Darimi, za mu tashi a darasi na 10 cikin babi na 11, babu ma akrama Allahu ta'ala bihi nabiyahu min kalamil mauta, kuma shine hadisi na 71 daga farkon littafin nan ne ko? Ba su ji ko me na ce ba. Ba su ji ko me na ce ba. Na ce hadisi na 71 daga farkon littafin, ko ba haka ba? Ko ba haka ba ne? To ba su san ko me na ce ba. أخبرنا عبد الله بن صالح قال حدثني الليث قال حدثني سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال لما فتحت خيبر. Mun riga mun ba da kissan fathu Khaybar a makon da ya gabata. Mun ba da labarin Yahudawan da suke kewaye da Madina da yadda waɗannan Yahudawa suka dinga saba alƙawurra, har dai muka kawo labarin yadda aka yi yaƙin Khaybar. Wannan mun yi bayanin shi dalla-dalla a wancan satin, kusan rabin karatun ma akan wannan muka yi bayani. To don haka yanzu gashi mun ƙara dawowa kan wannan hadisi makamancin wancan. Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci Khaybar da yaƙi, uhudiyat li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama shatun fiha sum. Aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kyautan wata akuya gasasshiya, ashe wannan akuya an ɗura mata guba. Faqala rasulullah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ijma'u li man kana hahuna min al-yahud. Ya ce to a tattaro min Yahudawan da suke garin nan, a tattaro su. Fajumi'u lahu, aka tattara su. Faqala lahum rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu inni sa'ilukum an shay'in, ni zan muku tambaya, fa hal antum sadiqiyya anhu, shin za ku faɗa min gaskiya akan tambayan da zan muku? Qalu, Yahuda suka ce na'am, za mu faɗa maka gaskiya ya Abul Qasim. Fa qala lahum rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu man abukum, ku wa'annan Yahudawan da kuke gabana ɗin nan na yanzu, ku faɗa min wane ne babanku a ƙabilarku, kuna dangantuwa ne zuwa ga wane? Qalu, sai suka ce abuna fulanun, sai suka faɗi wani mutumin daban, suka ce shine baban ƙabilarmu. Fa qala lahum rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu kazabtum, ƙarya kuke, bal abukum fulanun, wane shine baban ƙabilarku. Qalu, sai suka ce sadakta, kai kuma kayi gaskiya, wa bararta, kuma lalle ka kuɓutar da rantsuwa, in ma ka rantse akan abin da ka faɗa shine daidai, to ka kuɓutar da rantsuwarka. Fa qala lahum, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu hal antum sadiqiyya an shay'in in sa'altukum? To in ne muku wata tambaya, tunda dai yanzu kun mun ƙarya na gane, in ne muku wata tambaya za ku faɗa min gaskiya? Fa qalu na'am, Yahuda suka ce eh, za mu faɗa. Wa in kadhabnaka, in ma muka yi maka ƙarya, arafta kadhibana, kana gane ƙaryar mu, to me kuma na ɓoye ɓoye? Kama arafta fi aba'ina, yadda ka san ƙaryar da muka yi game da iyayenmu. Fa qala lahum rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce musu faman ahlun nari, to ku faɗa mun su wane ne ‘yan wuta? Faƙalu, sai Yahuda suka ce nakunu fiha yasiran, suka ce mu Yahudawa mu ne kaɗan a wuta, summa takhlufuna fiha, za mu ɗan zauna kaɗan a wuta sai mu fita, ku musulmai ku ne za ku zo bayan mu ku ci gaba da zama. Yahudawa. Wa qala lahum rasulullah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ikhsa'u fiha, ko Ku taɓe, ku dankwafu a cikinta. Wallahi la nakhlufukum fiha abadan. Annabi ya ce wallahi ba za ku taɓa barin wuta mu mu gaji wuta a bayan ku ba. Thumma qala lahum, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, hal antum sadiqiyya an shay'in in sa'altukum anhu? To tambaya ta uku, in ne muku tambaya za ku faɗa min gaskiya? Ƙalu, suka ce na'am, haka ne, za mu faɗa. Ƙala, hal ja'altum fi hadhihi shati summan? Shin kun sanya guba a wannan akuya? Ƙalu, suka ce na'am, gaskiya mun sa. Ƙala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma hamalakum ala dhalik? Me ya kai ku za ku bani akuya ku sa mun guba, ku sa poison a ciki? Ƙalu, suka ce aradna, nufinmu, in kunta kaziban, in dai annabcin nan da kake da'awa ƙarya ne, nastarihu minka, to za mu huta da kai. Wa in kunta nabiyan, in kuma kai annabin gaske ne, lam yadurraka, wannan ba zai cutar da kai ba. Wannan ina ji jiya ne, wannan satin da ya wuce ne, kusan minti 20 ina sharhin wannan magana. Da haka ba buƙatar mu maimaita, ko wanda suke jin mu sa iya komawa cikin rikodin ɗin karatunmu na baya a shafinmu na Facebook, za su ga wannan bayani yana nan, kusan minti 20 ne ina fassara wannan wurin. Da wannan babi ya ƙare, sai sabon babi, babu sakha'in nabi. Wannan babi zai magana akan kyautar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato Annabi akwai kyauta, ita duniyar ba a zuciyar shi take ba, a hannun shi take. Da kawai haka yake da ita, kawai ba da ta yake yi, bai sa ta a rai ba. Al-Imamu Darimi ya ce akhbarana Muhammad ibn Yusuf an Sufyan an Ibn al-Munkadir an Jabir radiyallahu anhu qala ma su'ila an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam shay'an qattu. Yace da ɗai ko so ɗaya ba a taɓa tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wani abu ba, faƙala la, Annabi ya ce ba za a bayar ba. Ba a taɓa yin haka ba. In dai ka tambaye, sai dai in bai da shi, amma in dai da akwai to ka samu. Ba mun karanta wani hadisi ba, wato wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata mata ta yi wa mai saƙa, aka yi mai sabon ɗinki aka kawo mai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji daɗi, ya karɓi wannan saƙa, ya je ya sa, ya fito. Sahabbai suka ji daɗi, Annabi abin yi mai kyau. Kawai wani sahabi yana zuwa ya ce, ya Rasulullah, a bani wannan kayan. Annabi ya ce to. Ya ɗan zauna jim hakan nan dai, ya dai zamana ya sa kayan, matar za ta ji labari ya sa, za ta ji daɗi, wanda za su gani sun gani sun ji daɗi. Sai Annabi ya tashi ya shiga, ya je ya tuɓa kayan ya kawo wa mutumin. Shikenan, ka yi sabon ɗinki malam, yana sheƙi, ka sa kawai kana fitowa wani ya ce kai tabarakallahu masha Allah, wannan ɗinki yema kyau, don Allah ka bani. Akwai rikici ko? To amma Annabi sallallahu alaihi wa sallama baya cewa a'a. Qala Abu Muhammad, shi al-Imam Darimi shine Abu Muhammad ko Abdullah bin Abdurrahman ad-Darimi, ya ce qala Ibn Uyayna, Sufyan ibn Uyayna ya ce idza lam yakun indahu wa'ada, in ma aka yi rashin sa'a sanda aka ce wa Annabi bani, idan bai da shi a wannan lokacin, zai maka alkawarin in ya samu zai baka, sallallahu alaihi wasallam. أخبرنا عبد الله بن عمران قال حدثنا داود الطيالسي قال حدثنا أبو داود الطيالسي عن زمعة عن أبي حازم عن سهل بن سعد قال كان رسول الله، من زن الله صلى الله عليه وسلم يا كسنشي حييا، mutum ne mai matuƙar kunya. La yus'alu shay'an, ba a tambayan Annabi wani abu illa a'ata, saboda kunya ba zai iya hana ka ba, sallallahu alaihi wasallam. Duk fa manufan wannan karatu da muke yi don mu koya. In aka ce Annabi yana da kunya, to kai ma haka, yana da kyauta, kai ma haka. Manufa kenan, a ga wa'annan hadisai a jikinmu, a ga wa'annan hadisai a ayyukanmu. أخبرنا محمد بن أحمد بن أبي خلف قال حدثنا عبد الرحمن بن محمد An Muhammad bin Ishaq qala haddathani Abdullah bin Abi Bakr an rajulin min al-Arab, wani mutum daga cikin Larabawa waɗanda suka musulunta, qala ya ce zahamtu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yawma Hunainin. Yace a shekara ta 8 bayan hijira, bayan da aka ci Makka da yaƙi, daga nan aka wuce Hunain domin a yaƙi ƙabilun a Hawazin da Ghatafan da sauransu. To sai wannan mutumin ya ce mun yi gogayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Saboda rana ce ta yaƙi, ana tafi ana zaburan juna. Ya ce sai ne gogayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa fi rijli na'lun kasifa, ina sanye da takalmi, takalmin mai ƙarfi mai kaushi. Fa wati'tu biha ala rijli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai na taka kafafun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa nafahani nafhatan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarfa min bi sautin fi yadihi, bulala ce ba zuga min yayi ba, nafaha ya ce yarfawa. An gane? Ka yarfawa mutum abu haka, ba ka zuga me ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sahabi ya ce da na taka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan takalmi mai ƙarfi cikin kuskure, wurin yaƙi ne kuma ana guji ana kaiwa da komowa, bai sani ba ya taka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da bulala a hannu, sai ya yarfa mai bulala, shine nafahani. Wa qala, annabi ya ce bismillahi auja'atani, annabi ya ce bismillahi ka ji min. Yace fa bittu li nafsi la'iman, ya ce hakan nan na kwana na tsinci kaina cikin mai zargin kaina. Aqulu, ina cewa auja'atu rasulullah, na ji wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, sahabin ya ce fa bittu, haka na kwana bi lailatin, wani irin dare mai duhu, kama ya alamullah, Allah kaɗai ya san damuwar da na shiga sanadiyan wannan kuskure da na yi. Wurin yaƙi ne, ana gwagwarmaya, ana ta ai wancan karan na ba da labari satin da ya wuce, ko ba na ba da labarin yawmu Hunainin ba? Na ba da labarin yadda duk aka watse aka tafi aka bar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, shi kuma yana kirari, yana a nan nabiyyu la kadhib, annabi Abdul Muttalib, yana kirari har aka dawo na ba da kissan munafukai duka dai wancan satin. To kaga gwagwarmaya ake, ana cikin yaƙi ne, amma wannan sahabi ya kwana. Falamma asbahatu, da gari ya waye, idza rajulun yaqulu, sai na ji wani mutum yana cewa aina fulan, ina wani? Qala qultu, sai nace hadha wallahi alladhi kana minni bil amsi. Yace ya shiga uku, ya ce wannan kiran da ake yi lalle ya san laifin da yayi ne jiya. Qala fantalaqtu wa ana mutakhawwifun, na tafi ina cikin tsoro ko Allah ya saukar da wani wahayi akan na da na taka annabi sallallahu alaihi wasallama akan kuskure a filin daga. Wa qala li rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce min, in shi ba ya taho gaban shi na faɗuwa ba, cewa an kira shi a ce to kai jiya fa ka taka ni, to dama ana cikin yaƙi ne, yanzu an natsu za a ladabtar da kai. Sai da ya zo yana karkarwa. Faƙala li rasulullah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce min innaka wati'ta bi na'lika ala rijli bil amsi fa auja'tani. Yace jiya ka taka ni da takalminka, ka taka min kafa sai da na ji zafi. Fa nafahatuka nafhatan bis sauti, sai na yarfa maka bulala. Annabi ya ce fa hadhihi samanuna na'jatan fa khuzha biha, ya ce ga akuya 80 na baka, bulalan nan da na yarfa maka, da Allah ga akuya 80 ka yafe mun. Wai abin ya saba wa tunani ko? Shi yana tunanin za a yi mai bulala, ashe ma an kira shi ne a bashi awaki har 80, garke guda. In ma zakka ne, zakkan awaki na fara daga nawa? Daga 40 ko? Ka gani idan mutum biyu ne ke da 40 40, kaga zakkan mutum biyu kenan da za a ba da. In mutum ɗaya ne kuma to ya ci sauƙi, zakkan akuya ɗaya ne sai ta kai 120.
Wannan abu akwai ban mamaki. Ka yi ba daidai ba, har an ɗan yarfa maka bulala, kuma ba dukanka aka yi ba, an yarfa ma ne, janye ƙafafunka ɗin nan. Sannan kuma gobe an kira ka an ce ka zo, yarfa ma bulalan nan da aka yi, ga awaki guda 80, ka je ka yi haƙuri. Kai, sallallahu alaihi wasallam. Wato yaya za ka, wato za ka yi mamaki irin yadda sahabbai ke mutuwan son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don Allah, duk shugaban da ya kwatanta irin wannan ɗabi'a na karamci da kawaici da kau da kai, kana tsammanin wani irin ƙauna ne ba za a yi ne ba? Yaya za a yi talakawan shi ba za su ba da rayukansu sai dai a kashe su ba kafin a taɓa musu shi? Saboda sun kula, wato irin abin da ake cewa selfless, wanda shi bai ganin kanshi, ku kawai talakawan yake kalla, shi bai ganin kanshi, sallallahu alaihi wasallam. أخبرنا يعقوب بن حميد قال حدثنا عبد العزيز بن محمد عن ابن أخي الزهري. Na yi bayani a hadisin a karatun baya cewa wannan karatu da muke yi na farkon Sunan Darimi, wanda yake magana akan halayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Na yi bayani a kaman darussa biyu baya cewa hadisan da suka zo a cikin wayannan babuka wayanda suke da'ifai ba zan yi bayani ba a kansu. An gane? Idan wani hadisi ya zo an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da kyauta, amma hanyar da aka ruwaito wannan hadisin da'ifiya ce, sai dai Annabi yana da kyauta, wannan tabbatacce ne a Ƙur'ani da hadisi. Ban da buƙatan in zo in ce an ce Annabi na da kyauta kuma hadisin da'ifi ne, sai na shagaltar da tunanin mutane. To ka ce kamar to bai da kyautan ne? To shi yasa wa'annan hadisai da suka zo a wa'annan babubbuka ina ƙara maimaitawa, wato ainihin methodology ɗin da na ɗauka na sharhin su. In hadisi da'ifi ya zo ba na magana a kai, sai dai idan ya kasance hadisi da'ifi ne wanda ya ci karo da wani hadisi sahihi. Amma in dai da'ifi ne wanda yake kuma sauran hadisai sun tabbatar wa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa'annan kyawawan siffofi sun zo a wani hadisin, to bana magana akan da'ifin su. Ya wadace mu cewa lalle sun zo a wani fuskoki, ba mai jayayya akan kyautan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a yawma Hunainin din ba ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dinga kyautan dabbobi sai da mutanen Madina suka ruɗe? An ci ganima na dabbobi iyakan ganinka a Sahara. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kira wani babban mutum cikin mutanen Makka wanda jiya jiya ya musulunta, amma shekaran shi 20 da wani abu yana cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka kalli shekara 13 a garin Makka, shekara 8 a garin Madina, shekara nawa? 20 da nawa? To akwai waɗanda duk abin nan shekara 13 a Makka, shekara 8 a Madina ba su musulunta ba. Shekara nawa kenan? Sai a 21 ɗin da aka zo aka ci Maka da yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tara su, ya ce, ma za ta zunnuna anni fa'ilun bikum? A tunaninku me zan muku? A tunaninku me zan muku? Su dai meye ba su yi wa Annabi mana cutarwa? Babu. Ba abun da ba su yi ne ba. Allah ya aiko sun ce ƙarya yake. Sun ƙaryata Annabi, sun ƙaryata Allah. Sun cutar da Annabi, sun kore shi daga garin Makkan, sun yi, sun yi, sun yi, sun yi, sun yi, sun yi. Dukiyar shi da ya bari da gidajensu duk sun rabe. Masu siyarwa sun siyar, masu rabewa sun rabe. Har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo garin Makka, ana tambayin shi a ina zai sauka, ya ce to ai ba mu da gida a Makka, duk an gama rabewa. Annabi ya ce, ma za ta zunnuna anni fa'ilun bikum, a zatanku me zan muku? Suka ce akhun karimun Ibnu akhin karimin. Suka ce kai dan uwa ne mai karamci, mahaifinka ma dan uwa ne mai karamci. Annabi ya ce izhabu fa antum tulaqa, ku tafi gaba ɗaya na sake ku. To shine kaji wa'annan su ake cewa at-tulaqa.
Ma'ana waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi musu afuwa da ya ci Makka da yaƙi. Yanzu kalmar tulaqa da Annabi ya ce izhabu fa antumut tulaqa, zagi ne? Ba zagi ba ne. Na taɓa ji ɗaya daga cikin azzaluman da aka yi a wannan zamani, shugaban 'yan Shi'a na ƙasar Lebanon, ko kuma na ce shugaban milishiya, zan ce milishiya na Shi'an ƙasar Lebanon da ake cewa Hezbollah, wanda ake cewa Hassan Nasrallah, wanda aka kashe shi, Yahudawa suka kashe shi, wanda suka azabtar da shi wannan shugaban na 'yan Shi'a, su suka dinga azabtar da mutane musulmai Ahlus Sunna a ƙasar Siriya sanda ake rikicin Siriya. Ɓannar da ya yi a Siriya abin ko kare ba zai ci ba. To ni na taɓa ji da kunne na yana zagin sahabbai, yana cewa at-tulaqa wa abna'ut tulaqa, yana ce zagi ne. Alhali Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya cewa maslamatul fathi, ya sunansu maslamatul fathi, waɗanda suka musulunta a fatahu Makka sunansu maslamatul fathi, kuma su ne at-tulaqa. Annabi ya ce izhabu fa antumut tulaqa, ku tafi na yafe muku, na sake ku, an sallame ku. Ba zagi ba ne. To wa'annan mutane Annabi ya musu kyauta na ban mamaki. Ya ga wani yana ta kallon dabbobi, wani kwari ne dabbobi cike da kwarin nan, ya ga yana ta kalla, kuma yana cikin manya-manyan kafiran Makka da ya musulunta jiya jiya. Annabi ya kula dabbobin nan sun burge wannan mutumin. Ka san mai kuɗi shi ya san kuɗi. To ya ga kuɗi malam, ya ga kayan kuɗi, ya ce kai akwai kaya a nan. Annabi ya kalle shi ya ta kula da shi, ya ga lalle abin ya burge shi. Za Annabi ya ce ya kaga wannan abin sun burge ka ne? Ya ce kai, ya ce to duk na baka su. Irin wannan kyautan Annabi ya dinga yi sai da ya ruɗe mutanen Madina. Mutanen Madina kawai sai suka kira mitin. Aka ce yau ga ikon Allah. Kun ga irin kyautar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi ta ban mamaki? Kuma yana ta ba ‘'yan uwan shi dabbobi da raƙuma da sauransu. Suka fara magana, suka fara magana, sai wani ya ji sai ya saɗaɗo ya zo ya ce ya Rasulullah, ga ‘'yan Madina can suna mitin akan yanzu ka yi kuɗi kana ba ‘'yan uwanka su ka bar su. Annabi ya ce to, a yi wa ‘'yan Madina magana duk su zo, yana son ganin su a taro a tanti kaza, amma kar wanda ya zo wurin nan sai ɗan Madina. Annabi ya tara alansaru ya musu wa'azi. A ƙarshe yake ce musu, shin ku yanzu ba ku yadda mutane su tafi da dabbobi ba, a ba su dabbobi in an gama yaƙin nan su Maka za su koma? Don Annabi ya ce la hijrata ba'da al-fath, bayan fatahu Maka akwai wanda zai je Madina hijira? Ta ƙare. Don haka su Maka za su koma da raƙuma da awaki, ku kuma za ku koma Madina da ni. Yanzu ba ga cewa ku kun fi su riba ba? Su yanzu na ba su dabbobi su tafi, za su tafi Maka da dabba, ku kuma za ku tafi Madina da manzan Allah. Ya ce bai fiye muku ba? Ya ce wallahi inda a ce duk duniya za a taru a binan, mutanen Madina kuma su taru su binan, ya ce wallahi lasalaktu wadiyal ansar, da hanyar da mutanen Madina suka bi ni nan ne tawa. Annabi ya ce musu wallahi ba dan hijira ne daga Makka ba, da na yi burin nima ɗan Madina ne. Annabi ya dinga yabansu, suka dinga kuka, suka dinga kuka, tantin nan ya cika da kuka da gunji ana kuka. Ya Rasulullahi, mun yadda, mun yadda za mu koma da kai Madina, su kuma su koma da awaki da tumaki. To wayannan hadisai na karamcin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, karamcin da za ka yi maƙiyinka ya ruɗe, masoyinka ya ruɗe. Wallahi sai Annabi shine zai yi kyautan da wanda aka ba kyautan ya ruɗe, wanda ba a ba ba ma ya ruɗe, ya ruɗe kowa saboda kyauta da karamci, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wayannan hadisai sun zo kuma sun inganta, shi yasa kaman wannan hadisin na awaki 80 bai inganta ba, amma ban bayani akai saboda tawatara wannan a kasla min khisal rasulillah, karamcin Annabi ya zama mutawatiri. Da haka wa'insu hadisai da suka zo suna magana amma sun zo ta wani fuskan ingantattu, ban magana har sai mun gama wannan babi Wanda ya shafi halayen Annabi sallallahu alaihi wasallama da karamcin shi, wayanda sun zo ta hanyoyi ingantattu da dama. To sannan daga nan gaba kuma zan shiga bayani akan isnadi, ina maganan wannan ya inganta saboda kaza, wannan bai inganta ba saboda kaza, kuma ya ci karo da kaza. Amma dai a nan wurin karamcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ci karo da komai ba, ko ba haka ba ne? Sallallahu alaihi wasallam. To na fara karanta wannan isnadi na tsaya ko? Akhbarana Yaqub bin Humayd nan ne? قال حدثنا عبد العزيز بن محمد عن ابن أخي الزهري عن الزهري قال إن جبريل قال، ملائكة جبريل يتي ما في الأرض أهل 10 أبيات. To kaga a nan wurin malaman hadisi za su ce an samu abin da ake kira suna al-i'dal. Me al-i'dal? A samu mutum biyu su faɗi a isnadi. Al-Imam az-Zuhri ba an ce an az-Zuhri qala ba, az-Zuhri ya ce, az-Zuhri Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Abdullah ibn Shihab az-Zuhri, wannan malami tabi'i ne, yana cikin tabaka ta huɗu daga cikin tabakan malamai, kuma malamin al-Imam Malik ne. Ka gani in zai baka labarin cewa Jibrin ya ce kaza, to ya tsallake mutum biyu kenan, tunda shi tabi'i ne, ai sai ya ce sahabi ya ce, ko sahabi kuma sai ya ce annabi ya ce, Jibril ya ce. To kaga nan wurin ya tsallake sahabi, ya tsallake annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kai ga mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam. To shine sai malamai su ce wannan hadisi ne mu'dal, saboda an tsallake mutum biyu, amma isnadin shi ingantacce ne. Al-Imam az-Zuhri ya ce inna Jibril qala, lalle mala'ika Jibril ya ce ma fil ardi ahlu ashrati abiyatin illa falaituhum fama wajadtu ahadan ashadda infaqan li hadha al-mal min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Yace ma fil ardi ahlu asharati abiyatin, a duk duniya babu wani wuri inda aka samu komin kankantan ƙauye, ko da ƙauyen nan gida 10 ne kawai, mala'ika Jibril ya ce sai da na bi na tsefe su, sai da na bi na bincike su, falaituhum a fama wajattu ahadan, duk binciken da ne a duk duniya ban tarar da wani ba ashadda infaqan li hadal mali, wanda yafi tsananin ba da dukiya min rasulillahi irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Baya ganin kuɗin ne, baya ganin su gaba ɗaya, a hannu suke, ba su shiga zuciyar shi ba sallallahu alaihi wasallam. Sai sabon babi ko babun fi tawadu'in nabi sallallahu alaihi wasallam, babin da zai magana akan tawalu'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato humbleness na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. أخبرنا محمد بن حميد قال حدثنا الفضل بن موسى قال حدثنا الحسين بن واقد عن يحيى بن عقيل عن عبد الله بن أبي أوفى قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يكثر الذكر. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawan ambatan Allah. Wa yuqillu lagaw, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta wasa da yasasshen zance. Wa yutilu sala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsawaita sallah. Wa yuqsiru al-khutba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana takaita huɗuba. An gane, in za a yi sallan juma'a a takaita huɗuba. Duk yadda aka yi huɗuba ta minti 15 ya isa, minti 20 la'alla in an tsananta la'alla ya kai rabin awa, amma ita ma ta yi tsayi. A ɗan takaita, khairul kalami ma qalla wa dalla. To annabi sallallahu alaihi wasallam yana takaita huɗuba, baya tsawaita ta, kuma yana tsawaita sallah. Wala ya'nafu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zargi. Baya zargi, bai blaming, shine wala ya'naf. Ya ta zargin mutane, kai kai kaza, kai ba dan kai ba ai da an yi kaza, ai ba dan kai ba ai da yanzu mun kai wuri kaza, ai ba dan a annabi baya wannan. Duk wani abin da ya faru haka Allah ya so, a ci gaba da abin da ya dace. Wala yastankifu an yamshi ma'al armala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ganin yafi ƙarfin matar da mijinta ya rasu ta zo tana neman taimako, ko tana so annabi ya je ya ga halin da suke ciki.
Annabi baya jin ya fi ƙarfin ya bi ta. Ya ce, ya Rasulallah, baka ga yadda gidanmu yake ba tun da mijina ya rasu, zo idanunka ya gane maka. Sai Annabi ya bi ta, ga ta ainihin da ganinka ta cikin talauci da damuwa, la'alla jikinta ma ko tufafinta na wari. Hakan nan Annabi zai bi ta, bai kyaman a ce an gan shi da wata miskiniya. Hakan nan zai ce, mu je na ga halin da kike ciki. Wal miskin, ko miskini, Annabi zai jera da shi. Fa yaqdi lahuma hajatahuma, ya ce mu je na ga inda kuke da matsala, ku nuna mun a gyara muku. Annabi bai jin kyaman dan an gan shi da wani wanda a duniya ake ganin wane kaskantacce ne. Annabi bai jin yafi ƙarfin haka. Eh, ba za ka zo ba, ka taho ofis, gateman ya buɗe maka gate, ana ranka ya barka da zuwa, ka sha kana wani shan kamshi malam. An zo an buɗe ma ƙofa, ka fito daga mota, ana yallaɓai sanin da zuwa, kana wani ɗaɗɗaurewa. Wa ke ɗaurewa? Kanka kake damu wallahi. Kana wucewa za su kyalkyale da dariya su ce, hala yau Alhaji madam ta abin nan. Wallahi tsokanar sun mai da kai sakarai ma. Wallahi gara ma in ka zo din, assalamu alaikum, a to masha Allah, har kun fito, masha Allah, masha Allah, to an kwana lafiya, to sannun ku da zuwa. In ka wuce ba wanda zai gulman ka. Kaga kai ka tsira, ka samu ladan bashasha, su ma ka raba su da zunubi. Amma wallahi kana wucewa kana wani ɗaɗɗaurewa, za a ce oho, ba mu muka karzo man barataya aka ba mu. Sai sun jefe ka da wata magana, kuma sai an dinga gulman ka, ana cewa kai aiwa da ɗin da ya gani akwai faɗin rai. To duka wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Babun fi wafatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Babun da zai magana akan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza usiba ahadukum bi musibatin falyatadhakkar musibatahu bi fa innaha a'zamul masa'ib. Annabi ya ce idan aka jarrabu ɗayanku da wata musiba ta rashi, to ya tuna da cewa an rasa ni gaba ɗaya. Rashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mafi girman musiba. حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن عكرمة قال قال العباس، بفا منزن الله صلى الله عليه وسلم عباس رضي الله عنه يتشي: لأعلمن ما بقاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فينا. Shi Abbas yake cewa zan san sauran tsawon lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yaya ya rage a cikinmu kafin ya koma ga Allah. Faƙala, sai Abbas mutum ne mai hikima, kuma da yake yana da shekaru, a shekaru an tambaye shi da kai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa ya girmi wani? Sai ya ce an haife ni kafin a haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma Annabi ya girme ni. Kaji ladabi na magana. To yana da shekaru, a shekaru na haihuwa an haife shi kafin a haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin haka a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zai wafati, shi Abbas da ya kalli fuskan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya san Ƙuraishawa idan za su yi wafati ya fuskansu take. Ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kusa wafati. Sai ya ce faƙala, sai ya zo domin ya gane, ya ce ya Rasulallahi, inni arahum qad azauka. Ya ce ina ganin mutane sun yi yawa ana cutar da kai, wa azaka gubaruhum, kuma ƙura da ake zuwa a ta tadawa yana cutar da kai. Falawitta khasta arishan, ya Rasulallah, me zai hana ka yi wani tenti ko kai wani hema, tukallimuhum minhu, wanda zaka dinga hawa ana lulluɓe ka ana maka lema, kana wa mutane magana yadda za a daina kusantowa da kai, a daina matsanka. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce La azalu baina azhurihim, bazan gushe ba a tsakaninsu, bazan gushe ba a tsakaninsu. Yata'una aqibi, suna nan suna bina da yawa, ina tafi suna bina. Wa yunazi'una rida'i, ina tafi suna fisgan mayafina, hatta yakuna Allahu huwa alladhi yurihuni minhum. Ana nan ana tafi, shugabanci kenan, har mu kai lokacin da Allah zai karɓi raina, ni ma na huta da shugabancin nan. Qala fa'alimtu, daga nan ne Abbas ya ce da haka na gane anna baqa'ahu fina qalilun, cewa lalle annabi ya kusa rasuwa, ya kusa wafati. Akhbarana al-Hakam ibn Musa qala haddathana Yahya ibn Hamza عن الأوزاعي عن داود بن علي قال قيل يا رسول الله. Aka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma wannan isnadi ne mu'adali, aka ce ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, ala nahjubuka, ya Rasulullah, musamman maka masu gadi, a samu bodyguard, a samu security. Faqala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la, ya ce a'a, da'uhum, ku kyala mutane, ga lokacin mabiya sun yawa, an musulunta, Larabawan ƙauye duk sun karɓi addini, an yi wa annabi yawa. Annabi ya ce da'uhum, ku ƙyale su, ya ta'una aqibi, ina tafi suna bi na, wa atawa aqabahum, ni ma suna tafi ina bin su, hatta yurihanillahu minhum, muna nan har Allah ya karɓi raina ya hutar da ni. Akhbarana Zakariya bin Adi قال حدثنا حاتم بن إسماعيل عن أنيس بن أبي يحيى عن أبيه عن أبي سعيد الخدري قال خرج علينا رسول الله. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito mana fi maradihi alladhi mata fihi, a rashin lafiyan da annabi yayi wanda daga wannan bai tashi ba. Wa nahnu fil masjidi, muna cikin masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito asiban ra'sahu bi khirqatin, saboda ciwon kai ya ɗaura kanshi da wani kyalle, hatta ahwa na hawal mimbar, manzon Allah ya daddafa ya daddafa har zuwa mimbari, fastawa alaihi, ya daidaita akan kabbarin kan mimbarin nan, wattaba'nahu, hakan nan muka bi shi muna sauraro ko muna kallo. Qala, annabi ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da Allahn da raina ke hannun shi, inni la anzuru ila al-haud min maqami hada, daga nan inda nake wallahi ina ganin tafkin Alkausara. Thumma qala, sannan annabi ya ce inna abdan uridat alaihi ad-dunya wa zinatuha fakhtara al-akhirah. Yace wani bawa ne na Allah, Allah ya bashi zaɓin ko dai a bashi duniya da ƙyale-ƙyalen duniya, amma sai ya zaɓi lahira. Qala falam yafdil laha ahadun ghairu Abi Bakar, banda Abubakar ba wanda ya gane cewa wannan bawa da aka ba zaɓin duniya ko lahira ashe annabi ne sai Abubakar. Fa zarafat aynahu, Abubakar idanuwan shi suka fara zubar da hawaye, fa baka, ya kuka. Thumma qala, ya ce bal nafdika bi aba'ina wa ummahatina, ya ce za mu fanshe ka ya Rasulullah da iyayenmu maza da mata, wa anfusina, za mu ba da rayukanmu domin kare ka, wa amwalina, da dukiyoyinmu ya Rasulullah. Qala thumma habata, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya sauko daga kan mimbari a wannan rana. Fama qama alaihi hatta sa'a, daga wannan sauka kan mimbari manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai sake hawa mimbari ba yau da nake muku magana, in ji wannan sahabi. Akhbarana Khalifatu bin Khayyat, ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi waɗanda suka rubuta littattafai masu muhimmanci. قال حدثنا بكر بن سليمان قال حدثنا ابن إسحاق قال حدثني عبد الله بن عمر بن علي بن عدي عن عبيد مولى الحكم بن أبي العاص عن عبد الله بن عمرو عن أبي مويهبة، أبو مويهبة مولى رسول الله، bararren bawan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kala ya ce kala li Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ƙarshen rayuwar shi ya ce mun inni qad umirtu an astaghfira li ahli al-baqi', lalle an bani umarni na je na nema wa mutanen makabartan Baqi a gafara. Fantalik ma'i, zo ka bi ni.
Fantalaktu ma'ahu, nabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fi jawfin laili, da daddare. Falamma waqafa alaihim, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya akan wannan makabarta, qala, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, assalamu alaikum ahlul maqabir, amincin Allah ya tabbata a gare ku ya koma abota wannan makabarta. Liyuhnikum ma asbahatum fihi, madalla da abin da kuka wayi gari ciki, mimma asbaha fihi nasu, alhamdulillahi, madalla ku da kuka wayi gari cikin kabari, ba abin da mutane suka wayi gari na rayuwar duniya ba. Aqbalatul fitan, annabi ya ce wa 'yan makabarta, ina taya ku munna, fitintunu sun fuskanto, ka qita'il lailil muslim, kaman yankin dare mai duhu, yatba'u akhiruha awwaluha, fitintunun na ƙarshe yana biyo na farko. Al'akhira sharrun min al'ula, sharrin lahira ya fi, na'am, sharrin abin da zai biyo baya ya fi sharrin da ake ciki. Thumma aqbala alayya, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya waigo ya kalli bawan shi, faqala, ya ce, ya aba muwaihiba, ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce wa wannan bawan nashi, ya kai Abu Muwaihiba. Ya ce, ya kai Abu Muwaihiba, inni qad utitu mafatiha khaza'idid dunya wal khuldi fiha. Annabi ya ce, Allah ya bani zaɓi, ga mabuɗan taskace-taskace na duniya, in dai duniya nake so, wal khuldi fiha, na dawwama a duniya. Annabi ya ce, Allah ya bani zaɓi, summal janna, bayan na gama more duniyan nan har a busa ƙaho da ni, sannan na shiga aljanna. Allah ya ba annabi in yana so ya zauna ya ta more duniya har a busa ƙaho sannan ya shiga aljanna. Ya ce, fa khuyyirtu bayna zalika wa bayna liqa'i rabbi, aka bani zaɓin na tsaya na mori duniya ko kuwa na bar duniyan na je na gana da Allah. Qultu, na ce, bi abi anta wa ummi. Sai wannan bararren bawa na annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulallahi, ina fansanka da iyayena, khuz mafatiha khaza'inid dunya wal khuld fiha thumma aljanna. Wannan bawa ya ce, ya Rasulallahi, tunda dai aljanna za a je, to ka zaɓi dukiya da kuɗin duniya ka more ta sannan ka je aljannan. Kala, annabi ya ce, la wallahi, ya ce, wallahi ya aba muwaihiba, laqad ikhtartu liqa'a rabbi, wallahi gara na bar duniyan nan na gamu da Allah. Thumma astaghfar li ahli baqi', annabi ya nema wa mutanen baqi a gafara, thumma sarafa, sannan ya wuce. Fa budi'a rasulullah, daga nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara fi waji'ihi, a rashin lafiyan da ya dinga yi, alladhi mata fihi, wanda wannan rashin lafiya daga gare shi bai ta da kafaɗa ba. Akhbarana Sa'id ibn Sulaiman an Abbad ibn al-Awwam an Hilal ibn Khabbab an Ikrima an Ibn Abbas qala lamma nazalat, yayin da Allah ya saukar da idza jaa nasrullahi wal fath, da'a rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kira Fatima, yar shi Fatima, faqala, ya ce, qad nu'iyat ilayya nafsi, ya ce, ya ke Fatima, an shelanta min cewa zan rabu da raina. Fa bakat, sai Fatima ta fashe da kuka, manzon Allah zai rabu da ran shi. Fa qala, annabi ya ce, la tabki, ya ke Fatima, karki kuka, fa innaki awwalu ahli lahaqan bi, domin cikin mutanen gidana ke ce wacce zaki fara biyo ni. Fa dhahikat, sai Fatima ta yi dariya. Fara'aha ba'du azwajin nabi, cikin matan annabi sallallahu alaihi wasallama akwai wanda suka ganta ta yi kuka kuma ta yi dariya. Fa qulna, suka ce, ya Fatima, ya ke Fatima, ra'ayna ki bakaitu thumma dhahikti, mun ga kin yi kuka kin yi dariya. Qalat, tace, inni akhbarani, innahu akhbarani, annabi ne ya ban labari, annahu qad nu'iyat ilaihi nafsuhu, an faɗa mai rasuwan shi. Fa bakaitu, ne kukan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ran shi zai fita.
Faƙala, annabi ya ce, la tabki, karki kuka, fa innaki awwalu ahli la lihaqan ko lahiqun bi, cikin iyalina ke ce na farkon gamuwa da ni. Fa dhahiktu, dan haka nai dariya. Wa qala rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, idza jaa nasrullahi wal fath wa jaa ahlul yaman, idan nasaran Allah ta zo kuma aka ci Maka da yaƙi, sannan mutanen Yaman suka zo, hum araqu afidatin, mutanen Yaman zuciyarsu ta fi kowace taushi. Al'imanu yamanun, imani daga Yaman ko ɓangaren Yaman yake ko ba Yamani ne. Wal hikmatu yamaniya, hikima ita ma ba Yamaniya ce. Wannan babi yana da tsayi kuma yana da wuyan karantawa. Yana da wuyan karantawa wannan babin. Inda wanda za mu iya tsallakewa ne da mun tsallake shi. Sallallahu alaihi wasallam. Insha Allahu ta'ala za mu tsaya a nan wurin. Abinda muke kalla shine wato babban darasi shine duniyan nan ba komai bace. Inda a ce duniyan nan wani abu ce, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zaɓe ta tunda dai abin da zai samu ɗin yana nan. Allah ya ce wa annabi, aljanna an lamunce maka ita, ka zauna ka ci gaba da more duniya, sannan in an busa ƙaho ka shiga aljanna, ko kuwa ka rabu da duniyan nan ka dawo zuwa ga Allah, sannan kai zaman kabari da zaman barzahu, sannan daga baya ka zo ka shiga aljanna, sannan ka shiga aljanna, amma dai duniyan baka more ta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zaɓi cewa gara ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, duniyan nan ba komai ba ce. Wannan darasi ne mai girma game da mecece duniya. Kada mutum ya yadda saboda duniyan nan ya rasa lahirar shi, shine babban asara. Kuma rashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato kaman yadda ya zo ne a hadisai, babu wani rashi da za a yi irin rashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubakar da Umar sun tafi wurin wata daga cikin bayin Allah sahabbai, suna zuwa suna gaishe ta, sai take ta kuka. Ake cewa me yasa kike ta kuka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati, mu yi haƙuri. Take cewa kukan da nake yi, da akwai wata ƙofa ta rahama daga sama, wanda wannan ƙofa ta rahama tana nan, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ya ɗauki ran shi, wannan ƙofa ta rahama ta rufe. Ko da yaushe muna ƙara tafiya ne, alkhairi yana raguwa, sharri kuma yana ƙaruwa. Wannan shine babban tashin hankali da muke ciki. Gobe ba a san me zai faru ba. Na ga wani limami yana wa mutane sallah, ya iya ƙira'a da tajwidi da komai, yana musu limanci da shirt haka da wando. Nake ce me, na kira shi na ce ba zan karanta ma aya ko hadisi ba, amma mu malaman da muka tarar in suna limanci suna sa malin malin. Mu zamaninmu mun zo muna sa doguwar riga da wando, yanzu kai ka zo kana sa shirt da wando. To kenan in ku ɗalibanmu kun sa shirt da wando kuna limanci, to ku kuma naku ɗaliban da singlet za su dinga limanci. Ba zan ja ma aya ko hadisi ba, ka tafi kai tunani. Sharri ƙara yawa yake yi, alkhairi ƙara ƙaranci yake yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama garkuwa ne ga al'umma. Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Da akwai amana guda biyu. Rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama amana ce ga al'umma, istighfari amana ce ga al'umma.
To wannan amanar ta farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma ga Allah, ya yi rayuwar nan na duniya, ya ga daɗinta, ya ga ɗacinta, banda wuya da wahala da ƙalubale mai annabi ya fuskanta a duniyan nan. Har shekara 2 kafin ya yi wafati, sai da aka shirya yadda za a yi assassinating ɗin shi a yawma Hunainin, kamar yadda na ba da labari a baya. Yadda za ka yi tunani idan ka tsaya ka tuna ka rasa mahaifinka, wato yadda za ka shiga cikin wani damuwa, to damuwar rasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fi ta kowa. Inda a ce za ka rasa mahaifiyarka, halin da za ka shiga na rashin mahaifiyarka, ko za ka rasa matarka, ko kana da ɗa wanda kake so, ka kalli ‘ya'yanka a ce yau ɗaya ya mutu, wani hali za ka shiga? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa a wurinmu. Allahumma salli ala Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.